To, barkanmu dai. Akwai abin da yake faruwa a kwanakin nan, ko in ce abu da ya faru, wani manufa da gwamnati ta bayyana a kwanakin nan, ina jin kamar 7 ga watan Mayu, gwamnatin tarayya ta hanyar ma'aikatan ilimi na Najeriya, wato Federal Ministry of Education, suka ba da sanarwar tsayar da duk wani tallafi da suke bayarwa na karatu wa 'yan Najeriya domin su tafi ƙasashen waje yin karatu. Kasancewan wannan abu ne wanda nake da alaƙa da shi kuma ina sharhi akan wannan lamari, da kuma sanin irin yanayin mutanen da suke bibiya na kuma suke da ra'ayin neman scholarship, yasa nake ganin cewa ya kamata na zo in ɗan ce wani abu akai. Na farko dai na fahimci cewa eh, gwamnati tana da daman ta iya tsayar da irin wannan mataki, ko in ce manufa na kai mutane ƙasan waje. To amma abin da nake so jama'a su fahimta, musamman mutanen mu mabiya na waɗanda suke arewacin Najeriya, su gane shine, dan an ce gwamnati ta daina wannan abun, ba fa yana nufin cewa kwata-kwata kenan an daina batun scholarship ba ne, ya ƙare. A'a, ba haka ba ne abin yake nufi. Kawai dai gwamnatin Najeriya ne za ta daina saka kuɗinta wajen kai mutane ƙasan waje, amma kuma sauran scholarships waɗanda nake bayani a kansu za su ci gaba, musamman waɗanda ake bayarwa daga ƙasashen Turai ɗin wa 'yan Najeriya, irin su Commonwealth, DART, Chevening da sauransu, duk fa za su ci gaba, ba za su daina ba ne. Hakan kawai abin da yake nufi shine a sake mai da hankali wajen abubuwan da nake bayani a kansu, domin su scholarships da ake samu a ƙasashen waje ko kuma wanda ƙasashen Turai suke bayarwa, scholarships ne waɗanda akwai gasa a ciki sosai sosai. Don haka alfarma ko wani ya maka hanya, ɗan uwa, wa ko kawu da sauransu, yiwuwan samun scholarship ta wannan hanyar ta hannun gwamnati zai yi karanci, ko kuma ce zai zama babu shi gaba ɗaya. Don haka dole duk wani mai son scholarship dole ne ya yi ƙoƙarin gina kai, ya koyi yadda ake neman scholarship irin wanda yawanci nake tallatawa kuma nake koyar da mutanen da za su nema. Don haka a sake mai da hankali a shafina da kuma shafin duk wani wanda aka sani wanda yake bayanin akan abubuwan scholarship, domin abin da muke karantarwa shine abin da zai yi amfani wajen neman scholarship. Da fatan Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.